Assalamu alaikum. Wannan shine bidiyon yadda ake zama affiliate a OnPassive. So da yawa mutane in sun yi rijista, zama affiliate sai ya zama musu wahala. So da farko, in bayan ka riga ka yi rijista, website ɗinka zai buɗe ma kamar haka. Idan ya buɗe ma, kawai abin da za ka zo ka duba shine za ka zo ina ne? Gashi nan. Za ka zo nan inda aka rubuta "Become an affiliate" ɗin nan, gashi nan, "Become an affiliate". So da ka zo ka taɓa shi, idan ka taɓa shi, so zai nuno maka haka. So bayan ya buɗe ma haka, sai ka tafi ƙasa, ka yi scrolling, ka tafi, ka tafi. In kana so za ka iya karantawa ka ga dukkanin tsarurrukan su saboda ka san me za ka yi. In ya burge ka, sai ka cike abin da suke so. So kamar wannan inda kuke gani, gashi nan, ga sunan mai wannan account ɗin, Ismail Bukairat. So ga date ɗin da aka yi registration, shine 11 May 2023. So sai ka zo nan inda aka sa nationality. So ina inda aka sa nationality ɗin nan, sai ka taɓa kan wannan ɗan arrow ɗin. Idan ka taɓa kan shi, so zai buɗe maka countries naka, sai ka zaɓo wane country kake. Ka zaɓi wane country kake, ka yi scrolling har sai ka je kan country ɗinka. Idan ka je kan country ɗinka, so idan ka je kan country ɗinka kawai sai ka taɓa, gashi nan ya hau. So sai ka zo nan wannan bot ɗin, sai ka zo ka yi signing. Ka zo ka yi signing. Misali, in ka yi zane za ka ga ya fito. So ka zo ka yi signing abin da kake so. Kamar wannan, bari in yi signing ɗin shi B kawai. B, bari in sa B. Ka gani? So idan misali ka rubuta abin da bai maka ba, kana zuwa ka taɓa wannan ɗan abun nan ɗin. So za ka ga abin da ka sa ɗin ya tafi. Misali, bari mu cire, ka gani ya tafi. So idan ka rubuta abin da bai maka ba kenan. So wannan ka sa abin da ka san za ka iya maimaita shi. So shine haka. Sai bayan ka riga ka yi wannan signing ɗin, sai ka zo ka yi ticking a kan wannan box ɗin da wannan. Duka ka yi ticking ɗinsu kamar haka. Wannan ke nuna cewa ka yarda da sauran abubuwan su, sai ka zo ka danna accept. So da ka danna accept, zai rolling ya buɗe maka shi kenan. Ka ga nan inda aka sa "Become an affiliate" ɗin yayi disappear. So za ka ga ka tabbatar da sun baka wannan 10 credit ɗin. 10 credits is very important. So bayan haka, in kana so ka ga email a abin nan, link naka da za ka iya gayyatar mutane su yi register a under kai, so sai ka zo ka danna wannan arrow ɗin. Ga shi nan. Wannan ɗan arrow ɗin shine za ka zo ka danna shi. Idan ka taɓa shi, zai fito ma da shi kamar haka. Sai ka zo ka taɓa ga profile nan, shine a sama, wannan profile ɗin. Idan ka taɓa kan shi, so ga shi nan, nan za ka iya saka hotonka a nan. In za ka sa hoto, kana zuwa sai ka taɓa kan camera ɗin nan. Kana taɓa kan shi, kaga zai fito maka da file ɗinka. Misali, sai ka shiga. In ka shiga, za ka ga hotunan ka. So sai ka ɗauka ka saka. So mai account ɗin nan ban da hotonta. So za ka zo ka ga gashi nan email, ga email ɗinka. Ka ganin sun baka dama za ka iya gyara suna, za ka iya gyara suna, amma email ba za ka iya gyarawa ba. So gashi nan Date ɗin da ka yi registration, ecosystem joining date, ga shi nan. So ga Nigeria, shi ma za ka iya editing. Phone number, shi kuma ba su ba da daman a saka phone number ba. Da nan gaba za su zo su ba da. Alternate email ID, shi ma ga shi nan, asalin email ɗin mai wannan account ɗin ne. So shi kenan, sai ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka zo nan inda aka sa your affiliate link. Your affiliate link, sai ka zo ka taɓa kan copy ɗin nan. Ga copy nan inda nake nunawa. So da ka taɓa, shi kenan, sai ka je ka pasting ma mutum. So ina fatan an gane. So wannan shi ne.